Sauraro, sanin da jimirin sauraron wannan shirin naku na Barka da Hantsi da ke zuwar muku kai tsaye daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. Alhamdulillah, kamar yadda al'adar shirin take, ga bakuwar mutum ta riga ta zauna. Kuma tun daga mabuɗin kunne masu sauraro na san sun kwana da sanin cewa yau batu ne da za mu tattauna da ya shafi zamantakewa ta aure. Kuma dama daga lokaci zuwa lokaci ta cikin wannan shiri ana jin mu da ƙwararru a wannan ɓangare domin mu kalli hali ko matsalolin da rayuwar aurenmu take ciki a wannan lokaci da kuma lalubo matsaloli tare da ganin cewa an fitar da hanyoyin da za a magance waɗannan matsaloli. To kamar yadda aka saba ɗin, a yau muna tare da wata ƙwararriya akan zamantakewar aure wadda ita ba wai ofishi ne da ita a nan jihar Kano ko kuma wata jiha ba. Ita ofishinta yana kan yanar gizo, ma'ana intanet, da kuma raguwar hanyoyin sadarwa na zamani kamar yadda a yanzu haka duniya ta zama a tafin hannun mutane. Ba wata bace ƙwararriyar face Maryam Hassan Baba, wanda kuma dukkanin masu bibiyar shafukan sada zumunta na zamani ga waɗanda suke jin The Northern Therapist sun kwana da sanin cewa ta jima tana ba da shawarwari akan al'amuran da suka shafi zamantakewar aure. Akwai wato adireshinta na intanet www.thenortherntherapist.com, wadda shi ma ana iya lalubarta a kai domin yi mata tambayoyi akan abin da ya shafi rayuwa auren tun ma kafin a kai ga yinsa da kuma bayan an yi shi. A don haka ne ma take cewa ba waya iya Kano ba, duniya baki ɗaya suna iya tuntuɓar ta domin tattaunawa da ita akan abin da ya shafi rayuwar auren. Maryam Hassan Baba, barka da hantsi ne miki lale marhaba.
Na gode.
To duk da dai kin bakunce mu ne da tunanin akwai wani babban taro da zaki na ƙasa a nan jihar Kano, wanda za a tattauna kan hanyoyin inganta rayuwar aure a jibi Lahadi idan Allah ya kai mu.
Haka.
To kafin mu kai ga jin me za a tattauna, a ina za a yi, ƙarfe nawa za a yi da makamantansu, mu dan koma kan abin da kika sa a gaba. Tun da farko, me ya ja hankalinki na cewa bari yau ki je ki gudanar da wani bincike ko nazari har ki zama ƙwararriya a wannan fanni na zamantakewar aure?
Ok. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na farko dai na karanci counseling ne a undergraduate ko kamun
Karatun ki na digiri ɗin farko.
Karatun digiri ɗin farko.
No, sai dai kin ɗan yi ƙoƙarin rage turancin tun da shirin na Hausa ne.
So, da na gama na fara aiki da abin da na koya, sai na lura da yawa a mutanen da nake mu'amala da su, idan na ba su shawara, saboda training ɗin da nake da shi, idan na ba su shawara yana musu aiki kuma suna gyara rayuwar aurensu. Sai na ce to me yasa ba zan ci gaba ba in je in ƙara ilimi akan wannan abun? Sai na yi masters ɗina akan counseling ɗin. To ina gama masters ɗin sai kuma na yi wani course shi ma akan gyara rayuwar aure. To ina gamawa sai na fara Northern Therapist. Kuma alhamdulillah tun da na fara muna ta samun ci gaba. Duk wani wanda ya zo muka yi aiki da shi zaka an samu ci gaba a cikin rayuwar aurensu.
To ba wai kawai haka kawai kika tsinci kai ba, bayan sha'awa sai da kika je kika karanta wannan ɓangare da za ki iya ba da shawarwari akan rayuwa ta zamantakewar aure.
Eh, haka. Haka.
To watakila mai sauraro zai so ya fara jima a matsayin da Maryam Hassan Baba take a yanzu, tana da aure?
Oh, eh, ina da aure.
No.
Abinda ma ya sa na sa hankali sosai na ce bari na je na ci gaba da harkar gyara rayuwar auren nan. Bayan na yi aure, ni kaina sai da na fahimci cewa idan ba wai zan samu masu ba da shawarar aure therapy ɗin nan ba, ni kaina duk da training ɗin da nake da shi zan iya samun matsala a rayuwar aure na. Shi yasa na yi amfani da abubuwan da na koya a rayuwar aure na, na kuma ya gyara min rayuwar auren nawa. Kuma duk mutanen da nake mu'amala da su in na koya musu.
Yana gyara musu rayuwar aurensu. Sai na ce to me yasa ba zan yi wa jama'a gaba ɗaya ba, duk wanda yake buƙata.
Kuma kin ga amfaninsa?
Na ga amfaninsa sosai.
To wataƙila kamar yadda kika faɗi, zai iya yiwa akwai waɗanda suke gefe waɗanda suke taimaka miki. Da daga shi kin yi karatu ne akan tuntuɓa da ba da shawarwari akan al'amuran da suka shafi rayuwa, wanda kuma kika ɗauki ɓangaren aure kika ce akai zaki fi mai da hankali. Akwai wasu ɓangarori na rayuwa al'umma da suke taimaka miki a bayan fage domin cimma wannan buri naki?
Ban fahimci ka ba.
Ga misali, a zamantakewa ta rayuwa aure, wata matsala za ki ga ta shafi lafiya. Wataƙila wani abu ne da ya jibance wata larura ta lafiya za ta shiga tsakanin ma'aurata a dinga samun saɓani.
Na gane. Na gane.
Shine magana da nake.
Haka ne. To dama a training ɗinmu akwai abin da ake cewa referral. Ko? Idan kuka yawa Tura ka wani guri.
Kamar tura ka wani waje haka.
So muna tura mutane in harkar ganin likita ne, za mu tura ka ga likita in ya fi ƙarfin mu. Ba mu harkar likitanci, mu ba likitoci ba ne ba. Ko a counseling ɗin ma akwai ɓangare na psychiatrist. So idan na psychiatrist ne, za mu yi turawa zuwa psychiatrist. Iya ɓangaren mu shi muke yi, amma muna da collaboration da duka wani wanda za mu tura masa.
Ko malamai na addini idan Misali, matsala ce da ta shafi addini ne zai iya warware ta.
Malamai na addini. addini, Muna da malamai da muke referral.
In shi yasa da mana cewa na ɓangarori kike tare da su waɗanda suke taimaka miki.
Muna malaman addini, likitoci, masu ba da shawara akan tattalin arziki da dai sauransu.
To, ga daga lokacin da kika fara wannan gwagwarmaya zuwa yanzu, me za ki iya faɗi dangane da rayuwa ta zamantakewa auren malam Bahaushe a wannan lokacin? Ya kika sami ta?
To na farko zan ce in dai za a zauna a fahimci juna, abu ne da zai gyaru. Yawanci zaman ne ba a iya yi a fahimci juna. To in dai za a zauna ɗin, a sunkuyar da kai a zauna, to komai zai tafi daidai.
Kamar yaya zauna a fahimci juna?
Ita mata, miji ya bata sararin da za ta iya mishi magana, ta faɗi damuwarta, ta faɗi wani hali take ciki. Shi ma miji, mata ta ba shi dama ya faɗi halin da yake ciki ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. To in dai za a zauna a yi hakan, za a samu ci gaba. Amma ko da yaushe ba a samun wannan dama Na a zauna ɗin, saboda in an yi aure sai ka kama abubuwa sun juya, ko mata ba ta iya wa miji magana kai tsaye, shi ma miji kuma
Na a zauna ɗin. Saboda yana jin wataƙila shi boss ne ko?
Shi yawwa.
Ya zama ya mallake ta.
sannan Ya mallake ta. Sannan banda haka, harka yau da kullum nema, tunda miji yana nan shi ne zai ba da kuɗin abinci, shi zai ba da kuɗin haya, shi so wannan neman ba shi da daman ma da zai zauna ya ji. Kullum yana tunanin me zai je ya samu ya rufa iyalinsa asiri, me zai je ya samu ya rufa iyalinsa asiri. To ba shi da wannan lokacin da zai zauna ya ma saurari iyalin su. Kuma akasari su iyalin ma, yes, suna buƙatar a kawo musu abincin, suna buƙatar a kama musu gidan da za su zauna, amma kuma suna buƙatar a zauna da su ɗin.
A ji matsaloli.
A ji matsaloli.
A tattauna.
A tattauna. Saboda haka idan ba zaman kake yi ba, ko da neman da kake yi saboda su ne, su kuma ba daɗi za su ji ba. Duk da sun san neman da kake yi saboda su ne, amma su sun gwammace ka zauna da su ɗin, tunda ai siyasa aka yi auren.
To wani lokaci kamar da kika ce, abin da kika fahimta, rashin zama a fahimci juna yana taka rawa wajen samun matsaloli.
Na ɗaya kenan ba?
Na.
Sannan na biyu kuma Okay.
To kafin je na bin, wani lokaci za a zauna din, amma wataƙila sai son zuciya ko san rai ya shiga tsakanin ɗaya daga cikin su ko kuma duka su biyu.
Yawwa. To abin da mu muke koyarwa, idan za a yi zauna a yi magana ta gyaran aure, ta magana ta ci gaban rayuwar aure, ya kamata na farko a sauke wannan girman kan na cewa a'a, ni na san komai, rayuwar aure na san komai, ni namiji ne, ni ne mai gida, so babu wanda zai bani shawara na ji. Ita kuma mata, ita ma kar ta yi wannan, duk sanda na yi magana ai ba ji ake ba, yasa ba zan yi magana ba. Ko kuma ta yi tunani rayuwar auren gidansu shine abin da za a kwaikwaya a gidanta, saboda yawanci ana samun wannan saɓanin. In Misali, baki taɓa aure ba, shi ma bai taɓa aure ba. Kaga dukan ku ba ku da wani experience, ba ku da wani
Kwarewa.
Kwarewa, yawa. So bai kamata a ce ke kin zo kin ce lalle lalle yadda kika tashi kika gani ana yi a gidanku, lalle lalle shi za a yi ba. Babu wanda kwarewarsa tafi na wani. To mutum
Tunda watakila tsarin da mahaifinki ya ɗora gidansa a kai ba shi mijin da kika aura zai ɗora zai hau ba.
yawwa, ba shi ya dora ba. So ya kamata a samu sasantawa ne na gidanku da za ku ɗauko ku sa a na gidan iyayenki da za ki ɗauko ki sa a gidanki, shi ma me na gidan iyayensa da zai ɗauko. Kar a ce wai lalle lalle sai hanyar mutum ɗaya kawai za a bi. Tunda ka girma kamun kai aure ko duk wannan abubuwan da ake a gidan iyayenka ka yarda cewa su ne suka fi na kowa. To amma ka gane yadda kai kake tunanin na iyayenka sun fi na kowa, haka shi ma abokin auren naka ko abokin auren naka take tunani cewa na gidansu ya fi na kowa. So sai dai a sasanta, kowa ya ɗauko abin da zai iya ɗauko, amma kar a ce wai hanyar mutum ɗaya kawai za a bi.
Haka. To kina fito da hanyoyin ko matsalolin.
Ok, na biyu kuma, kamun ma a yi auren akwai abin da ake cewa unrealistic expectation zan fassara, kamar miji ya nuna wa mata ga abin da za ta je ta tarar, ko kuma ga abubuwan da shi a nasa tunanin aure, idan ka auri mace ga abubuwan da ya kamata a ce tana
Lokacin da yake neman aure ya fito mata a yadda yake, ba ya ɓoye mata ɗabi'u ko halayensa ba.
a yadda yake, yauwa, ba ya ɓoye mata ba, a yadda yake, in yi yi, in bari bari. Ita ma haka, in miji ya zo neman ki, ka san da yawa idan ko iyaye ne zaka ji suna cewa ki gyara kanki, ke da kike neman mijin da zaki aure, ko kuma ka gyara kanka, in kana wannan halin waye zai aure ka? To ya kamata a ce in mutum zai tashi aure kar ya ɓoɓɓoye wasu halayensa, ya zamanto ka bayyana halinka, ka bayyana ra'ayinka akan abubuwa da yawa. Mata ko miji in za su aure ka, su aure ka a yadda kake, ba sai an yi auren ba kai kana tunanin cewa ga wanda ka aura ga yadda tunaninsa yake, ga yadda lissafinsa yake, sai ka ji ka yi auren ka ga ba haka ba. To yawanci wannan zai kawo matsala, tunda ita wadda za ta aure ka ko wadda zai aure ki ga abin da shi ya aura, in an shiga gida kuma a je a ga ba haka ba ne ba.
Sai ga saɓanin haka.
Yawwa, to sai a samu matsala.
Duk ana samun waɗannan matsaloli daga ɓangarori biyu.
Daga kowane ɓangare ana samu, daga kowane ɓangare. Yawanci maza ta ɓangaren su an fi samun kamar ɓangaren su nuna suna da rufin asirin da ya wuce abin da suke da shi.
Ma'ana ƙarya ta kuɗi.
Yawwa, yawwa, su kuma mata su nuna suna da halaye, a suna da biyayya, ba sa magana, ba sa irin dai abubuwa kala-kala.
Su kuma mata fa?
Sannan kuma ta harkar ma karatu ko wani abu, da yawa maza za su ce ba matsala, idan ta shigo za ta ci gaba da karatunta. Sai ta shiga za ta ci gaba da aikinta, sai ta shiga kuma ta ga ba haka ba.
In ma aiki ne za ta ci gaba da aikinta.
To duk wa'annan yana kawo reni ma yana shiga tsakanin ma'auratan.
Haka.
Misali yanzu mutum ya gaya maka yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Ka aure shi da wannan tunanin. To bayan an yi aure kuma ka zo ka ga duk ba shi da wannan abubuwan.
Ko kuma ba shi da kaza.
To.
Tunda ana samun masu aure da za su je neman aure na biyu su ce ba su da aure.
Sosai.
Sai an yi kuma sai kiga mutum yana da har da 'ya'ya.
Sosai. To ka yauwa, to kaga irin wannan tun farkon auren darajarsa da kimarsa ta ɗan zube.
An gina shi akan ƙarya.
Yauwa, kuma ya kamata a ce a aure mata tana ganin kimar namijinta, tana ganin darajarsa, shi ma haka.
To amma akan wannan matsala an zo da ƙarya. Dama salo ne, ba bakon al'amari ba ne ga dukkanin wanda ya san rayuwa ta neman aure.
Salo.
Salon da za a nema aure da shi ya sha bamban da yadda za a yi zaman auren. Lokacin da yake zuwa kullum zai ganta cikin tsafta.
Haka.
Watakila kafin ta fito dakal-dakal take, sai ta san zai zo ne zai wannan.
Yauwa.
Shi kuma yana zo mata a matsayin mai arziki ne,
Haka.
bayan kuma ba shi da shi. To idan kaddara ta sa aka yi auren, ba a fatan rabuwa.
Ba a fatan.
Akwai abin da ya kamata a ce an yi domin zaman ya ɗore, ko kuma kina ganin tunda an shigo da ƙarya sai dai a rabu?
A'a, akwai abin da za a yi. Ai shi ne tattaunawa, a faɗawa kowa ya faɗawa ɗan uwansa gaskiya.
Ya ce dama neman da ne maki na ce ina da kaza, ƙarya nake dan daina mallake ki ne?
Yauwa, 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 duk mutum ya faɗa. Ko kana tunani ya za in faɗi haka, shi ya fi, shi zai dawo maka da darajarka da kimarka.
Tunda an riga an yi aure, ai kullum kuna tare, yau wannan yana kyautata wa ɗan uwansa, gobe wannan yana kyautata wa ɗan uwansa, sabo yana shiga. To laifi nawa ake maka a rayuwar aure kake yafewa?
Haka. To idan mace kina ganin za ta iya yafe wannan?
Nawa suka yafe?
An zo musu da ƙarya arziki kuma an yi auren sun ga ba daidai ba ne.
Sun ga ba daidai ba, in dai namijin ya zo ya musu magana sukan yafe wasu.
To ta yana kike tsammanin shi kuma namiji zai iya yafe wa macen da ya zo zai aure ta, ya ganta fara ƙal, ya ganta da gashi, watakila har gadon baya kamar yadda masu kwaɗayin gashi suke fata ko suke buri, duk bai san na gangan ba ne. Banda wasu ƙare-ƙare da zaki ga ana yi wasu sassan jiki wanda ba na gaskiya ba ne, sai bayan an yi aure mutum kuma sai ga saɓanin haka. Shi kuma yaya mutum zai iya haƙuri da haka?
Shi ma wannan idan yana so zai iya yafewa. Likewise, ɗazu yadda na yi magana, ita ma in tana so tana iya yafewa. Amma idan baka so sai ku tattauna, ku yi magana, ku ga menene, tunda dai abin da kake so ka aura ba shi ka gani ba. Amma ko da yaushe ana so ka sa kanka cewa to in ni ce aka yi wa haka fa, ko kuma in ni ne aka yi wa haka fa, zan so a yafe mu ko ba zan so a yafe mu ba. Saboda aure ya fi ƙarfin gashi, ya fi ƙarfin wayannan abubuwan.
Ko farar fata.
Ko farar fata, yauwa.
Wataƙila tana samun kuɗin da za ta shafa man a gidansu, kuma ya aure ta kuɗi babu, dole za ta dawo kallata ta ainihi.
Ko kuma kyautatawa ma. Kana zaune sai ta cike gurbin wannan abin da ka rasa ɗin.
Sai ta cike gurbin abin da ya rasa.
In mutum yana kyautata maka, yana ka san shi aure kaman kana tare ne da wadda ya fi kusa da kai da kowa a duniya ko?
Haka.
In dai yana share maka hawaye, yana lura da kai, yana rufa maka asiri, yana kyautata maka, wasu abubuwan duk ba su da wani amfani.
To, masu sauraro, cikin shirin ku na Barka da Hantsi a yau muna tattaunawa ne tare da Maryam Hassan Baba, ƙwararriya kan zamantakewar aure wadda take ba wa ma'aurata shawarwari akan matsalolin da suke fuskanta, duka dai domin tabbatar da ɗorewar zamantakewar auren Malam Bahaushe. Ba wai a nan jihar Kano ko Najeriya ba, dukkanin inda ya samu kansa, tunda ta faɗaɗa hanyoyin da za a iya samunta. Kuma kamar yadda ta tabbatar, akwai wasu ƙwararru a bayan fage da suke taimaka mata akan abin da ya shige mata duhu, duka dai domin ganin cewa an gudu tare an tsira tare. Za mu ba da lambar waya idan mun dawo daga sashen mu na talla. Haka zalika ga masu bibiyar mu a shafinmu na Freedom Radio Najeriya da ke dandalin sada zumunta na Facebook, su ma za su iya bibiyar mu domin su aiko da tambayoyi ko kuma neman ƙarin haske akan abin da Maryam Hassan Baba ke tattaunawa a wannan lokaci. Masu sauraro, barkamu da dawowa cikin wannan shiri naku na Barka da Hantsi, wadda a wannan rana muke tattaunawa tare da Maryam Hassan Baba, ƙwararriya kan zamantakewar aure, wadda muke kallon hanyoyin da za a inganta rayuwar auren, musamman yadda Malam Bahaushe ya samu zamantakewar aure a wannan lokaci. Ta tashi haikan domin ganin cewa an inganta wannan fanni, duba da irin tarin matsalolin da ake fuskanta, ba wai a iya nan jihar Kano ba, har ma ga arewacin Najeriya baki ɗaya. To, Malama Maryam Hassan Baba, ga taro za ku gudanar, wadda kamar yadda na gani a kati, taro ne na shekara. Dama duk shekara kuka saba gabatar da irinsa ko kuma a wannan lokacin ne?
Duk shekara za mu dinga gabatarwa, wannan shine na farko.
Yanzu za a fara. To shi ne na farko. Wato kina ƙoƙarin faɗaɗa hanyoyin da zaki kusanto da mutane gare ki baya ga waɗancan hanyoyin sada zumunta da kuma shafinki na intanet da ake iya samun ki.
Eh, haka. Haka. Kuma wannan taron taro ne da za a ilmantar akan yadda za a gyara zamantakewar auren.
To, a ina za a yi taron?
Za a yi taron ne a Afisant a Sultan Road.
The Afisant da ke kan titin Sultan a rukunin unguwar Nasara kenan.
Da Afisant. Haka. Haka.
GRA ko?
Haka.
Ranar yaushe, ƙarfe nawa kuma?
Ranar Lahadi 5 ga watan Disamba, ƙarfe 10 na safe, insha Allah.
Jibi Lahadi ƙarfe 10 na safe.
Insha Allah.
To jin kyan ambaci sunan The Afisant, mai sauraro zai tsammanin waje ne da idan zai zo sai ya to da jakar tsaba wanda zai iya, ko in ce jakar kuɗi.
Kyauta ne shiga.
To.
Kawai registration ne mutum zai yi a website, amma kyauta ne shiga.
Kyauta za a shiga. An tanadi wajen zaman kamar mutum nawa?
Mutum 300.
Mutane 300 za su iya zuwa wajen domin su halarci Taron.
event ɗin. Insha Allah.
Me da me za a tattauna?
Duk da kin dan kule kin ce za a tattauna ne kan hanyoyin da za a inganta rayuwar aure ko zamantakewa.
Eh, za a tattauna akan yadda za a inganta rayuwar aure. To akwai waɗanda za su yi magana, masanan ilimin zamantakewar aure, kamar Hajiya Maryam Lemu, mata ce wadda take da wajen shekara 30 tana faɗakarwa akan yadda ake gyara aure. Sai kuma akwai Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, shi ma zai zo ya tunatar da mu yadda addini ya nuna mana yadda za mu dinga kyautatawa juna, yadda za mu inganta rayuwar auren nan, sabida mahimmancin aure a addininmu, da kuma yadda idan rayuwar aure ta yi kyau, garinmu gaba ɗaya komai zai yi kyau.
Kuna ganin idan rayuwar aure ta gyaru, duk al'umma
Ta gyaru, al'umma gaba ɗaya rayuwar za ta gyaru.
Waɗannan matsaloli da ake gani na shaye-shaye, ta'addanci, rashin samun kyakkyawan shugabanci,
Na shaye-shaye, ta'addanci, duka, saboda duk yaron da ya taso a gidan da ya ga iyayensa suna son junansu, suna mutunta junansu, suna tausayin junansu, suna jin kan junansu, zai yi wuya ya fito shi ma ba shi da wannan jin kan, ba shi da wannan tausayin, ba shi da wannan kyautatawar wa 'yan uwansa. Sai kuma akwai Dr. Zainab Datti Ahmad, ita ma likita ce akan fannin mata. To za ta zo ita ma za ta yi jawabi ne akan yadda idan an yi aure ba a samu haihuwa ba da wuri, me ya kamata a ce an yi, sabida rashin haihuwa yana cikin matsalolin da suke kawo rabuwar aure. Bayan kuma ilimin likitanci ya nuna akwai dabaru da za a iya yi da ikon Allah a samu matsala akan matsalolin da suke kawo rashin haihuwar nan. So ita ma za su zo ta yi bayani ta ɓangaren ta ya za a yi kamun ma lokaci ya ƙure, me ya kamata a ce an yi don a gyara abubuwa sabida kar a samu matsala da yawa. Sai akwai kuma Dr. Awal Sani Saliu, shi ma consultant ne a psychiatrist.
Bangaren abin da ya shafi tunani ko ƙwaƙwalwa kenan.
Yawwa, to shi ma zai zo ya yi jawabi ne akan yadda idan mutum ya fita yana iya samun matsaloli na tension haka, stress, duk wa'annan abubuwan idan mutum ya dawo gida ko kuma mace an bata a gida tun safe ko da yara ta gaji, duk ta samu wasu stress, mental stress da sauransu, kaga yana kawo matsala a rayuwar aure, tunda mutum ba shi ya yi maka wani laifi ba ko wani abu, amma ka zo ka ji kawai ba ka son magana da kowa, ranka yana ɓaci, kuma ka zo ka yi mu'amala da matarka ko da mijinka kaga an samu matsala. To shi zai zo ya daɗa ilimantar da mutane akan cewa akwai wani sa'in da zaka ji ranka yana yawan ɓaci baka, to ga hanyar da zaka magance wannan ba tare da ka je ka ɓata da matarka ko da mijinka ba. Sai akwai Dr. Ibrahim Musa Idris, shi kuma shi ma consultant ne akan harkar genetics, kamar AS ɗin nan, yadda ba a so a yi auren AS da AS ɗin nan saboda kar a samu Yawwa, to.
ƙwayoyin halittar jini. Dr. Ibrahim Musa.
Yawwa, shi ma to zai zo ya yi mana jawabi akan wannan, saboda kaga wa'annan abubuwan suna da muhimmanci akan aure in za a yi shi.
Gwaji.
Gwaji, yawwa. Duk sanda kuke wa juna, idan kun zo ba ku yi gwajin nan ba kuka yi aure, za a zo a samu matsala, yaran da kuka haifa su zo suna da wannan ciwon, kuma inda ciwon nan rayuwar auren na kuma za ta iya samun matsala. Sai akwai Ibrahim Hussein Abdulkarim, shi ma yana nan yana faddakarwa akan yadda ake gyara zamantakewar aure.
To wannan lakcoci mu dan takaita waɗanda za su gabatar da lakcoci yayin gudanar da wannan taro na yi. Da harshen Hausa za a gabatar ko da harshen Nasara?
Za a yi da harshen Hausa da kuma harshen Nasara za a haɗa.
Za a yi In gausa da za a yi kenan.
Eh, haka.
Wanda zai da Hausa yi ko kuma wanda ya da Turancin da ɗan buƙatar neman ƙarin haske sai a wannan.
Sai a yi da Hausa haka.
To akwai wata hanya da ga wanda bai samu damar halarta ba zai iya sauraron taron naki, akwai wani abu da kuka kirkira?
Eh, za mu yi streaming live a YouTube. So za mu ba da link ɗin, duk wani wanda baya Nigeria, baya Kano, zai iya kalla a YouTube.
A YouTube.
Insha Allah.
To, menene adireshin ki na intanet da za a iya shiga domin yin rijistar da kika yi bayani? Tunda kin ce ba da kuɗi ake shiga ba.
Eh.
Kyauta ne.
Eh.
Sadaukarwa ne ga ma'aurata ko masu shirin aure.
Eh. Haka.
Kamar Sasan Awal da ke jagorantar ma'aunin zai iya samu ya je, ko kuma a'a sai wanda ya aura?
Da wanda suke da niyyar aure da masu auren da iyaye ma da suka daɗe a auren, duk zuwa za a zauna a tattauna akan yadda
No. To, menene adireshin intanet ɗin?
www.thenortherntherapist.com. Sai kuma muna Instagram, The Northern Therapist, @TheNorthernTherapist.
Na'am. Su ne waɗannan hanyoyi kawai? Babu Facebook, babu TikTok da raguwar abubuwa da ake da su? Daga Instagram, IG sai website.
Website.
Shafin ku na intanet.
Haka.
To, idan mutum ya shiga, ya zai iya samu ya rijista?
Yanzu idan mutum ya shiga Instagram ɗinmu, akan akwai link a Instagram ɗin da zai nuna registration link, so kawai mutum clicking zai yi sai ya register, shi kenan.
Suna zai bayar?
Suna za a tambayi suna da email address da phone number. Idan ka gama registration, za a tura maka message na seat number ɗinka, shi kenan.
To, a halin da muke ciki a yanzu, rayuwar malam Bahaushe ke so ke inganta a zamantakewarsa na aure.
Haka.
Duk da dai yanzu kusan dai ana samun ci gaba wajen wayewa da mallakar waɗannan hanyoyin sada zumunta. Watakila wasu suna nan ba su da iko idan muka kalli yanayi na tattalin arziki na mallakar wayoyin da za su ta iya ba su damar su shiga waɗannan ɓangarori. Shi kenan ba za su ci gajiyar wannan shiri naki ba kenan?
Insha Allah akwai abin da muke tunani zami sabida su ma mu ilmantar da su waɗanda ba su da access ko. To insha Allah idan mun kammala shirye-shiryen, za mu bari jama'a su sani, za mu je har inda suke a yi taro a ilmantar da su insha Allah.
To, bari ba masu sauraro dama. Kamar yadda na ambata, za ku iya ziyartar mu a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke dandalin sada zumunta na Facebook, ko kuma a kan lambar waya 09024414961 kamar yadda kuka saba aikowa. Muna tare da Maryam Hassan Baba, kwararriya kan zamantakewar aure. Hassan, saƙonni sun fara zuwa?
Eh, lallai kam saƙonni sun fara shigowa, Malam Salisu Baffayo. Salam, menene ra'ayin babbar bakuwa akan premarital test da ake tunani zai zama doka a Kano da kuma sauran test kamar na genotype, HIV da sauransu, daga Abdulaziz.
To, kin ji tambayar Abdulaziz, magana ce ta dokar da ake fatan ta tabbata a nan Kano na yin gwaji kafin aure, kamar yadda muka ga makociyar jihar Jigawa sun yi.
Eh, mu muna murna da wannan dokar da za a kawo, sabida in ka tuna na ce maka ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu shine faɗan gaskiya ko rashin faɗanta. So kaga idan an yi wannan gwajin, duk abin da mutum yake nema ya sani zai gane. In kuma za ka yi auren ne, ka san ga conditions ɗin da za ka yi aure a kai, ba za ka ce wai an ɓoye maka wani abun ba.
Haka. Hassan.
To wannan ce, asalam, ina yawa babbar bakuwa barka da zuwa. Shin ta taɓa rubuta wani littafi akan zamantakewar aure ne? Sako daga Jamilu Abdulkadir Nuhu Gwale.
So ba mu dai kammala rubuta ba, amma muna cikin rubutawa. Insha Allah kuma idan mun gama rubutawa jama'a za su sani insha Allah.
Amma ana kai?
Ana kai.
Za a rubuta.
Ana kai insha ana ma kan rubuta.
To, Allah ya ba da iko.
Wani ya ce, salam, me yasa kowace mace tana son ta yi aure amma kuma ba ta son kishiya? Sako daga Aminu Figo Bubbugaje.
To wannan ai ra'ayi ne ko?
An yi ra'ayi ne?
Ra'ayi ne. Akwai wasu matan da ba su damu.
Ba halitta ba ce?
Anya?
A haka kika gano abin duk da ƙwarewarki.
Ra'ayi ne. Akwai matan da suke son a yi musu kishiya. Ni kaina ina mamaki idan na ji hakan.
A ina?
Amma akwai masu so sabida tsarin rayuwarsu yana buƙatar su sami kishiyar.
Kamar wace irin tsarin rayuwa kenan? Kin san kalmar da cewa akwai mata masu son a yi musu kishiya za ta ɗan yi.
Kamar mata waɗanda suke da aikin da yake ɗaukan musu hankali, aiki yake Cinye musu lokaci.
yake cinye musu lokaci.
To za ka irin mata haka ba su damu da a yi musu kishiya ba.
Idan sun cire son rai amma.
Eh, a ba cire wasu za su
Wata za ta ki ga dafa aikin da ke gabanta ba ta ki ta zauna ita kaɗai ba.
Ba ruwanta da rayuwar da ko halin da shi mai gida ko yara za su samu kai.
Ra'ayi ne dai. Akwai waɗanda suke da ra'ayin hakan, akwai kuma wanda kuma suke da ra'ayin a kawo musu kishiyar.
Haka. Amma a halin da muke ciki ko daga rahotannin da muke samu, ki ji an ce wance ta watsawa wance tun ba fa kafin a kai ga yin aure. Uwar gida ta taka ta ji har gidansu yarinyar da mai gidanta yake nema da aure ta ci mutuncinta ko ta ci mutuncin iyayensu, ko ita yarinya kiga ta taka ta zo gidan uwar gida ta ci mutuncinta har da ɗebo waɗansu ma watakila har da duka.
To duk wannan bai dace ba. Mu idan an zo wurinmu akwai abin da muke fara ilmantar da mutane akan abin da ake cewa sanin kai da kuma sanin darajar kai. Idan ka san kanka, ka san darajar ka, ba abin da zai sa ka je ka yi wasu abubuwan da ba sa cikin lissafin, ba sa cikin tsarin abin da ya kamata a ce an yi. Idan kana da aure, mijinka ya ce zai ƙara aure, ba wai dan baya son ka ba ne ba. Shi namiji an halicce shi yadda zai iya auren mata har guda huɗu. Kuma sabida yana da mata huɗu, sabida zai iya auren mata huɗu, halittarsa tana iya sawa ya so mata hudun nan. Shi yasa idan namiji ya ce zai ƙara aure, ba wai dan baya son ki ba ne ba, ko kuma dan kin fita a ran shi, a'a, sabida an halicce shi yadda zai iya ne. Shi yasa. So in dai ka fahimci wannan, ka gane ba rashin so ba ne yasa ya aure ka, to me zai dame ka? Sai dai kuma maza wasu ba sa adalci. Akasari shi yasa ma matan suke damuwa. Amma inda za a yi adalcin, me zai sa ka damu?
To, bari mu ji sako na gaba.
To wannan sai salam, yawancin irin waɗannan ɓangarori da mata suke jagoranta, za mu ga kamar suna nuna goyon baya ga jinsin mata ne, suna nuna kamar mazaje suna zaluntar matansu a gidan aure maimakon a samu daidaito. Menene bambancin bakuwar mu da irin sauran waɗannan masana? Sako daga Hashim N Hashim Sharaɗa.
Gaskiya mu a harkar da muke da aikin da muke yi, ba ma ɗaukaka wani mutum akan wani.
Wani ɓangare na jinsi.
Kowane ɓangare daidai muke, daidai muka ɗauke su.
Ko jinsin mace ko jinsin namiji duk ɗaya ne a wajen.
Sabida a tunaninmu idan a aure mata ta fi miji mahimmanci, ba za a samu rayuwa aure cikakkiya ba. In miji ya fi mata mahimmanci, ba za a samu rayuwar aure cikakkiya ba. Sabida haka kowa muna tuna masa abin da ya kamata. Akasari ma a shafinmu na Instagram kullum muna post, kuma post ɗin da muke ɗin muna tunatar da junanmu ne. Yawanci post ɗin da muke tunatarwa ne ga kai, ba wai ga wadda kake aure ba, kai da kake karantawa yawanci kai muke wa magana, ba wanda kake aure ba. So kai ka gyara kanka, ba wadda kake aure, tunda wadda kake aure ba lalle ma yana karanta abin da muke posting ba.
To ga wani sako daga Comrade Ibrahim Ubala Gama da ya aiko ta Facebook, ya ce malama a ja hankalin 'yan wato matan aure da suke baiwa waya muhimmanci akan mazajensu. Wasu na tsammanin ƙara masa ma ba mazajen ba, har 'ya'yan ma ba sa ba wa muhimmanci akan wayar.
Ai ita waya abu ne da kowane jinsi yana ba sa muhimmanci in ya saki jiki. Sabida haka ba ma matan aure kawai ba, har mazan auren ma duk ya kamata a ce mu san lokacin da za mu dinga amfani da wayoyi, lokacin kuma da za mu tantance mu ce wannan lokacin iyali ne. Kowa ya kamata yi wannan. Saboda ita waya tana da ɗaukan hankali. Idan baka sa hankali ba, za ka ta ɗauki maka lokacin ka gaba ɗaya, ba ga namiji ba, ba ga mace ba. Sai yasa kowa ya sani cewa idan kana amfani da wayan nan, in dai ba wai za ka yi wa kanka wata tarbiyya ba, to za ta kawo maka matsala a rayuwarka.
To ya kamata mutum ya saita lokutan da zai ke amfani da ita. In mace ce miji ya dawo a ajiye ta.
Yawwa. A ajiye ta. Shi ma miji idan ya dawo ya ajiye ta, a ba iyali wannan.
A ba wa miji. To ga wani Rags to Riches shi ma da ya tura yake cewa me kuke so ku yi proving ne? Za ku yi taro a Kano don Hausawa amma sai a yi da Turanci, ya kamata dai a yi da Hausa.
Bai ji mu ba ne ba ina ga. Na ce masa za mu yi Hausa, za kuma a yi Turanci.
Haka. To Hassan, akwai sako?
Ba za a rasa ba. To saƙunan ne ka san saboda mun dan tattauna wani maudu'i da kafin malama ta shigo, saƙunan suka zama kamar mabambanta.
Eh.
Allah ya ji kan sarkin bai, to kaga to amin. Saƙunan ne dai haka suke shigowa daban-daban. Salam, fatan alkhairi a gare ku. Ina yi wa babban baƙuwa barka da zuwa. Ina da buƙatar samun lambar malama domin sha'awar yin wannan tafiya tare da ni. Sako daga Muhammad Abubakar Amin.
To, ina tsammanin sai dai ko Muhammad Amin ya samu damar ya ziyarci shafin nan ko adireshin ta na intanet, domin watakila ta nan zai iya samun ta, ko kuma ya samu ya zo taron da ta ba da dama ga dukkanin masu sha'awa. Ta ce kin ce mutum 300?
Eh, insha Allah.
Kuma kyauta ne. To, kafin mu dora akan saƙon nan, Malama Maryam Hassan Baba, a yanzu a rayuwar da muke ciki ta Malam Bahaushe, kin tabbatar da cewa samun gyara a wannan ɓangare zai iya zama sila na gyaran rayuwa baki ɗaya, shugabanni, matsaloli na sace-sace, ta'addanci da raguwar abubuwa da ake gani na ba daidai ba.
Haka.
Idan muka ɗauki ko muka yi kwaikwayo ga yadda iyayenmu da kakanninmu suka gabatar da rayuwa aurensu a wancan lokaci, muka ce za mu yi kwaikwayo mai amfani da shi a yanzu, kina ganin zai iya zama mafita kuwa?
Rayuwa ta canza. Zamani ya zo mana da abubuwa da babu su a da. Shi yasa yanzu in muka ce za mu ɗauko yadda iyayenmu da kakanninmu suka yi aure, muka ce za mu ɗauko shi ba tare da wani canji ba, za mu ɗora shi a rayuwar aurenmu ta yanzu, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. To, kafin ki ɗora, Abdalilin da ya sa ne wannan tambayar, a yanzu ana ganin saurayi da budurwa sun zo suna zuwa su liƙe wa juna, su sai sun yi aure.
Dole.
Iyayensu wataƙila su ga ba su dace ba, ya ce in ba ita ba sai rijiya, ita ma ta ce haka. A ƙarshe sai a je a yi auren, ana yin auren sai ki ga zama ya ƙi daɗi. Ma'ana sai su fahimci cewa dama ba shi ba haɗinta ba ne, ita ma ba haɗinsa ba ce.
Haka.
Amma iyaye da kakanni wani lokaci tun yara suna tasowa suke fahimtar ɗabi'u da halayensu, sai su ga wanci halinta zai dace da wani ɗan gidan wani, a yi abin da za a haɗa su aure.
Haka. Haka ne. Haka ne.
Ko da ba sa son juna, biyayya za ta sa su haɗu su yi auren, kuma sai ki ga aure ya yi shekaru 50 ba tare da an yaji ba.
Haka. Haka. Haka ne, haka ne. To, kaga a wannan lokacin abin da muke kiran shi personality match. Shi iyaye da kakanni suka dinga yi a wannan lokacin.
Aro wannan shi ma zai zama an riga an wuce shi, ko kuma kina ga zai aiki a wani lokaci?
Yau. Har yanzu yana aiki, amma yanzu waɗanda za su yi auren su suke haɗa kansu da personality ɗinsu. Amma ana samun akasi kamar yadda ka faɗa. Wani sa'in za ka ga mace ta ɗau mijin da ra'ayinsu bai zo ɗaya ba, kuma tana nema su yi aure, ko kuma shi ma haka. To idan hakan ta faru, premarital counseling, akwai abin da muke yi wanda yake da suna premarital counseling.
Tuntuɓa da ba da shawarwari kafin ka kai ga yin auren.
Yau, kamun a yi aure. To abu ne da ake waɗanda suke tunani za su yi aure. Sati 5 ake ana wannan premarital counseling ɗin. To a cikin wannan premarital counseling ɗin za ku gane idan kun yi matching ko ba ku yi matching ba. Sabida za ku duba yanayin personality ɗinku yadda na gaya maka iyaye da kakanni suke yi.
A yanzu yadda ido ya rufe, kina ga za a samu damar a zuwa a yi hakan?
Ana yi.
Har kuma watakila sakamako ya gano cewa ba ku dace ba ku haƙura.
To, ana haƙura, ana kuma samun dacewar.
Kuma ana haƙura?
Ana haƙura kuma ana samun dacewar. Ai shi yasa akwai ma abin da nake so na faɗa. Yawanci ana tunani shi premarital counseling yi ake yi gab da aure. To bai kamata ba. Kamata ya a yi shi idan ana tunanin yin auren.
Ba sai a bayan kamar gwaji ne na jini.
Ba sai gab da auren ba, sai an sa rana Yauwa, kamar yauwa gwaji ne da za ka
Wata sai soyayya ta yi nisa, sai ki ga wai a ce an yi a lokacin da rabuwa zai zama garari.
Eh, sai a zo a ce an yi. To bai dace ba, kamata a kuna haɗuwa da juna kuna tunanin cewa kuna so ku auri junanku, to ku fara wannan premarital counseling ɗin. Shi zai nuna in kun dace da juna ko ba ku dace da juna ba.
To, Hassan, ɗauki saƙo ɗaya na ƙarshe kuma.
To wannan ta ce, salam ne wa babbar baƙuwa, barka da zuwa. Ni shekara ta 17 da aure, amma har yanzu ba zaman lafiya. Yanzu haka ma rabonmu da juna kusan shekara ɗaya, kuma kaman mun kasa manta da juna, an yi an yi a raba mu amma an kasa. Ta ce wata irin shawara zaki bata?
To,
To abin da watakila bata fito da shi ba, shekara ɗaya ba sa tare, a matsayin auren ya mutu ko kuma an rabu?
To,
Ke san wani lokaci ana rabuwa ba tare da aure ya mutu ba.
To kamar haka ne da ina kamar ba sa tare, saboda rubutun nata ne yayi wani haka.
Ya yi wannan. To, ku ɗauka dai a gurguje saboda lokaci ya riga ya cin mana.
Yauwa, to wannan sai in bata shawara ta zo ta yi abin da muke cewa strengthening marital relationship ɗin da muke ƙarfafa rayuwar aure. Idan mijin yana son auren har yanzu, Ita ma tana son auren har yanzu, to su zo su yi wannan.
To.
In kuma mijin baya son auren, ita kaɗai take son auren, ba zai yiwu ba. Babu yadda za a yi aure mutum ɗaya ne ke so ɗaya baya so.
Ba zai yi ba. To Maryam Hassan Baba, ƙwararriya kan zamantakewar aure, muna godiya. Kuma taro da za a ɗakin taro na The Afisant a ranar Lahadi 5 ga wata jibi kenan da ƙarfe 10 na safe, muna fatan Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
Amin.
Idan dama ta samu a gaba ma sake gayyato ki domin mu tattauna akan wannan ɓangare.
Insha Allah, na gode sosai.
To masu sauraro, a madadin ita bako tamu da dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, musamman ma Hassan Awal Muhammad da muka kasance, sai injiniyoyinmu, injiniya Abdulrahman Hamisu na Madina da Adamu Rabiu da Ibrahim Isaac dan uwa Rano, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismaila Garki. Ni Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya ji kan sarkin Ban Kano da za a yi jana'izarsa bayan masallaci a garin Ɗanbatta. Ubangiji mu kuma ya kyauta namu zuwa.
Muna ƙoƙari don ilmantar da al'umma ne, barka da